Sa zuciya ta ƙeƙashe. Kaga sai a ɗauki kyawawan ayyuka a rabu da miyagun ayyuka. Sannan kuma na faɗa cewa ita zuciya abu uku ake so ta zama sulba, mai tsananin ƙarfi a wajen bin Allah, ba gudu ba ja da baya, ba kuma sako-sako, ba ƙiuya. Domin zuciya kowa tana da wannan. Za ka tara inda Iblis yake mafi yawan mutane sai ga ba sa sako-sako su tai, amma a harkar Allah sai ce an tsaurara. To kaga wannan illa ce. Amma wanda ya tsaya akan hanyar Allah, zuciya ta yi ƙarfi, ba abin da zai raunana shi, to wannan ake so ta samu wata siffar. Sannan ta zama raƙiƙa, da an ambaci Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba za ta ce kafi mu sanin Allah, ba za ta yi haka ba. Ana faɗar Ubangiji bi zikrillahi tadma'inul qulub, sai zuciya ta sauka, sai ta sauka. Kaga Annabi Sulaimanu alaihi salam lokacin da ya alƙawari alhudu-hudu da ya tafi ba izini, in ya zo zai masa azaba ko ya yanka shi ko ya zo da hujja. Da alhudu-hudun ya zo gabansa, ita kanta gaggafar da aka tura ta kamo shi, da ta yi sama ta yi shalleko sai ta gan shi ya bullo da ƙasar Saba'i, da ta kai shawagi za ta warce shi. Sai ce na haɗa ki da girman wanda ya baki ƙarfi fiye da ni. Sai ta saurara. Haka ya ce mata. Da ta sako shi a gaba, da ya zo gaba Annabi Sulaimanu alaihi salam, sai ya saki fakafakansa a ƙasa, ya kwantar da jelarsa, ya sunkui da kai, ya je gabansa ya tsaya. Sai ce uzkuru ƙofaka bayna yadayillahi, ka tuna ran da zaka tsaya kamar haka a gaban Allah. Sai Annabi Sulaiman ya kama rawar jiki. Sai shi to ga me ya faru? To shine ya faɗa. To da haka zuciya ta zama an ambaci Allah kar ta kuskura ta sakandanta ta ce ai Allah na kowa ne, mutum ya abin da ya ga dama. A'a, ya haƙuri ka tausasa, ka saukar da kanka, to sai ka rabu da shi lafiya kuma ka gama da shi lafiya. Sannan aka ce ta zama safiya naƙiya, ta zama tas garau, duk siffar da Allah baya so to ka rabu da ita. In mutum bai abin nan ba, a hankali a hankali zuciya tarbiyya ake bata, ana rarrage wa'annan a hankali a hankali shikenan har sai ta tsarkaka, sai mutum ya zaɓi cikin abu. Amma kuma hanyar da ake bi a samu wannan shine abokai. Abokai. In kana neman ɗan fashi, wanda ya fi ɗan fashi da makami shine aboki. In ba na kirki ba ne to zai ɓadda mutum, in na kirki ne sai ya taimaki mutum. Aboki yana da tasiri da kyau. To da haka su ake nema abokai na kirki sai su taimaki mutum wajen bin Allah. Ibn Qayyim al-Jawziya da yake magana akan yan fashi ya ce wanda suka fi yan fashi da makami su ne abokai a ƙaranu. Idan mutum ya je makaranta ba su je ba, duk abin da ya ɗebo na alherin ya zo ya faɗa ce aho, sai su kushe abin, shi ma sai ya kwance ɗamara. In wa'azi ya ji sai su sauke shi daga kai. To da haka duk abin da yake da shi na alheri sai su hana shi. A ƙarshen ƙiyama ta tashi sai ya shiga cikin yawma ya abdu zalimu ala yadayhi, sai mutum ya ciji yatsa ya ce ina ma lam attakiz fulanan khalila, wa riƙe wani masoyi ba, laqad adallani an zikri ba'da iza'ani, ya ɓadda ni bayan alheri ya zo min ya raba ni da shi. To lokacin kuma ta ɓaci ta ritsa da mutum. To abin da ake so kenan mutum ya zamana yana karanta Alƙur'ani domin wanke zuciya yake, duk tsatsa take ciki sai ya fidda ita. Sannan abokai suna da tasiri, su ma tafiya da su su ne ma fi kowanne muhimmanci. An ce in ka karanta Ƙur'anin ya wanke zuciyan, za ka haɗu da abokai sai su sake turmuza ta. Kamar ka saka sabuwar riga ne fara tas kamar atafa, sai ko su ɗauko tawada ko su ɗauko ruwan kwalta, su ɗauko wani burushi ko tsintsiya su saka su dinga yarfe-yarfe, haka za su yi wa zuciyar. To shi yasa ake hankali da wannan. Shi yasa ga mu magabatanmu da Allah ya sa suka lura da sun ganka da aboki ba su da kwanciyar hankali. Ya ba san waye ba. Sai sun dinga bi a hankali sun gane ɗan gidan waye, wace tarbiyya aka ba shi, sannan hankalinsa zai kwanta. In sun ga babu, za su raba ka da shi ba tare da ka sani ba. Ko su kan abokin ma ba za su yi ba, amma ba za ka san lokacin da za a raba ka da shi ba. Haka ake. Ko wani babanmu Ya taɓa irin haka, ya ga ɗansa ya fara shiga cikin abokai, bai amince da su ba, kuma da daddare ake wannan. Sai ce yau da daddare ka zo, ina so zan aike ka, zan baka sallahu. Yana zuwa sai tar da shi ya ɗauko carbi yana ta ja. Ya zauna bai isa ya tafi ba, in an zuwa sai ya ɗaga carbin ya masa kawai ƙara zama. Sai da ya duba ya gama ƙarfe 2 na dare ta zuwa ƙarfe 3, sai ya shafa. Sai ce abu kana nan? To yanzu ka ga ba inda za a aike ka, tafi gobe ka dawo. Da garewa sai sake dawowa. Bai raba, bai daina addu'a sai da aka yi wannan lokacin, sai da aka samu mako abokan ce wannan tsami ne suka rabu da shi, shi kenan sai ya ƙyale shi. Shi bai san saboda wannan aka yi mar ba. To haka ake yi a samu wata hanya ta hikima wadda za a raba mutum da wannan. Iyaye da za ga suna ɗaukan 'ya'ya suna tafiya da su gurare. Akwai ɗan uwa sai da ya ankarar da ni, wata ran ya zo sai ke ce min na tuna lokacin da su malam suke tafiya da mu, sai a ɗauke mu a tafi da mu Wudil, a je kasuwar Wudil a sai mana fura, a yi mana damun ƙyale moɗa, sai a kai mu kogi mu je mu ga uwar Wudil, mu ga yadda ake kama kifi, mu ga yadda ake daki a ruwa. Tashe duk dan a raba mu da miyagun abokai ne. Kullum tunaninmu baya gurin wa'yance, yana gurin irin wayannan abubuwan. A tafi da mu ɗan batta, a je inda ake sai da dawaki, a zaunar da mu a hau dawaki ana ta gwaji, muna jin daɗi ana sukuwa, sai la'asar ta yi liƙis a dawo. Shikenan dare ana dawo kuma sai a ce tafi makaranta. Haka ake ta yi duk abin da zai bari wani abu ya so mugun aboki ya shiga an ba an datse shi, an ɗaɗɗora ka akan hanya. To haka iyaye suke, daga an baɗa to shikenan zai wani guri. Shi yasa Allah ya ba mu kissar Luqmanul Hakim da irin yanda ya wa ɗansa, cewa ga yanda ya jawo shi a jiki ya dinga ɗora shi akan wato haka ake. Shi kuma ɗa shi ma sai da iyayensa suna da gogewa fiye da tasa. Duk abin da zai zo ya gaya musu to zai ƙaru da tajribar da suke da ita. Amma ba haka ba to zai yi asarar zama da su. Duk abin da zai gane na alheri da yadda zai kauce wa shari ba zai sani ba. To aka haɗa biyun su ne sai a samu abin da ake so. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.